Barkanku da zuwa tashar AMD. Shin wace ce jaruma Momee Gombe da kuma me ta fara? Shin menene ma sanadiyar zuwan ta wannan harka ta cikin masana'antar Kannywood, wato harkar fina-finai, yayin da har yanzu haka ta zama zakaran gwajin dafi ake labarin ta a ko'ina? To don sanin wannan da kuma gane cewa ita wace ce ma Momi Gomben asalinta, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa domin kwashe muku tantama. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mu ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Jaruma Momee Gombe jaruma ce wacce take ta kasance tun tana yarinya ta taso da sha'awar wannan harka ta masana'antar Kannywood, wato harkar fina-finai, wanda yanzu haka abin ya zama ruwan dare, wanda kowa idan ya taso zaka ga wannan burin ne a cikin zuciyarsa. Sai dai kuma ita Momee Gombe wannan burin nata ya zama cikakke, yayin da yanzu haka ta zama babbar jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood. Shin mutane suna tambayoyi a dangane da jarumar Momee Gombe, ganin cewa Momi Gomben ta taɓa aure? Shin wai kafin ta fara yin auren ne ta fara harkar fim, ko kuwa menene abin da yake faruwa? E, jaruma Momee Gombe, hakikanin gaskiya mun ji daga bakinta a wata tattaunawa da muka sami da ita, yayin da take bayyana wa duniya cewa akwai sanadiyar fara wannan shirye-shiryen wasan Hausa da ta yi da kuma barkwanci, yayin da take ganin cewa babu shakka a wannan lokaci ya dace a ce ita ma ta zama ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, duba da yanayin irin sha'awar da ta nuna a dangane da wannan harka ta fina-finai. Yayin da Momi Gomben take bayani a dangane da abin da ya sa kuma dalilin makasudin da ya sa ta fara wannan harka ta cikin masana'antar Kannywood, waɗansu dalilai ne wanda tana da wani babban darakta kuma marubuci wanda yake suna ɗaukar fim ɗin a kusa da gidansu, har ta ji ta fara sha'awar fim, harkar fina-finai, kuma tun kafin ma su zo su fara ɗaukar wannan fim, har ta kasance a gidansu ake dafa masa abinci, duba da cewa shi ɗan uwa ne a gare su, wato a kai masu wajen aikin. Sai ta kasance ma ita ake ɗorawa ta kai masu, har ta kai ta kawo ta saba da irin waɗannan mutane da kuma irin abubuwan da ake yi. Tana ganin yadda ake bada umarni na fim ɗin, wato a kuma gabatar da abin da ake so a gabatar. Wato wannan shine ya ƙara ƙarawa Momee Gombe ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa ta zuciya ta fusata wajen ganin cewa Allah ya bata sa'a dan ganin cewa ita ma ta zama shahararriyar jaruma, duba da cewa tana ƙaunar wannan abu a zuciyarta, kamar yadda ta ga ana ɗauka kuma ana haɗawa abu ne na nishaɗi. Lalle babu shakka jaruma Momee Gombe ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, nan take ta tambayi wannan mutumi wanda yake ya kasance ɗan uwansu. Lalle babu shakka shine ya je mata hanya kuma ya ruwa da tsaki wajen ganin cewa jarumar Momee Gombe yanzu haka ta zama jaruma. Yayin da yake tunanin cewa lokacin da ta gaya mai kamar 'yan uwanta da kuma iyayenta ba za su bar ta ba ta yi wannan harka ta fina-finai, sai kawai ta ƙara mai ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa ya tambaye su, duba da cewa ita ta san halin iyayen nata, ita ma ba lallai su bar ta ba, amma kuma idan da ya je za su bar ta, duba da cewa suna ganin mutuncin mutane waɗanda suke ma musamman 'yan uwa na jiki jikinsu. Lallai babu shakka wannan mutumi an ɗauki wannan amanar Momee Gombe an bashi, yayin da Momee Gombe ta fara da hawa bidiyoyi na waƙa, wanda kowa kuma mai sauraro mai kuma bibiyar Momee Gombe, dai ka kasance kai cikakken masoyinta ne, za a gane cewa lallai babu shakka da irin wannan lamari ta fara. To nan ne fa daga nan jarin Mamomi Gombe sai ta fara fashewa jarin Mamomi Gombe ana shirin fina-finai da ita, yayin da har Mamomi Gombe ta yi ƙasa kuma sai ta ƙara yin sama. A wannan lokaci ne ake raɗe raɗin ta auri wani mawaƙi, yayin da basu daɗe da shi ba kuma ta fito ta ci gaba da harkar wannan fina-finai nata, yayin da harkar wannan fina-finai nata yanzu ta kai ta ga ta zama zakaran gwajin dafi a masana'antar ta Kannywood, yayin da yanzu haka muke ganin kamar a cikin artist mata babu wata wacce ta isa ta ɗaga wa Momee Gombe yatsa, duba da cewa ita ma Momee Gombe yanzu ana tana faɗa aji a cikin masana'antar ta Kannywood, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya bata tarin masoya. Kuma dama su ma 'yan masana'antar ta Kannywood da hakan suke alfahari, kai a komai ma da masoya kake alfahari, domin masoya su ne takamarka kuma su ne ƙarfinka idan ka kasance mai iya yi da su, duba da cewa akwai waɗanda Allah yake ba ɗaukakar kuma sai kaga sun koma wata hanya ta daban wanda kuma ba sa iya yi da ɗaukakar, sai ga sun ɗau girman kai da kuma wasu irin abubuwa sun ɗora wa kansu wanda Allah Subhanahu wata'ala ya hana, sai ka ga ba inda ka je ɗaukakar taka ta gudu kuma babu mutanen, duba da cewa sun san irin ayar da ka gasa masa a hannu, saboda kawai Allah ya dasa masu soyayyar ka a zuciyarsu. To irin wannan kenan. Yanzu dai jaruma Momee Gombe ta kasance ita ce ta ɗaya ce a cikin masana'antar ta Kannywood a jarumai mata, in dai wajen dandazon masoya ne. To me Momee Gombe ta kasance mai masoya saboda yanayin yadda take faras-faras da kuma iya acting ɗinta, wanda kowa yana son wani abu daga ɓangare na rayuwarta. Wani zaka ji ya ce saboda yanayin fara'arta da take yi ga mutane, wani zai ce saboda yanayin kyanta, wani zai ce saboda yanayin dirinta, wani zai ce saboda yanayin iya acting da ta yi a cikin fim, wani zai ce saboda yanayin irin komai dai abin da ka sani dai Momee Gombe ta riga ta haɗa wajen ganin cewa ta zama babbar jaruma wacce kuma ake son ta ɗin, kuma haka zalika Allah ya bada nasara.
Lalle babu shakka jaruma Momee Gombe yanzu haka ana matuƙar ƙaunarta da kuma santa. Mutane har ƙaguwa suke su ga da jarumar Momee Gombe a cikin fim. Wani ko in dai babu jarumar Momee Gombe a cikin fim, to fa ya gwammaci ya ƙi kallonsa ko kuma ma a ƙi bahi labarinsa. Inda ma ya san za a bahi labarinsa, to fa bai san zuwa, duba da cewa ƙaunar jarumar Momee Gombe ita ce ta narko a cikin zuciyarsa. Menene ya zafi kuma menene ya sila? Kowa da irin abin da ya sa yake ƙaunar tata. Shine kawai dalili da kuma la'akari da idan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ce za ka yi, to fa ko ana ha maza ha mata dole sai ka yi, kuma ko ana muzuru ana shaho dole sai ka yi, duba da cewa ita ma ta ba da labarin irin gwagwarmayar wahalar da ta ci a rayuwarta. To don jin irin gwagwarmayar wahalar da ta ci a rayuwarta a cikin masana'antar ta Kano kuma, sai ku ƙara biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, da kuma faɗar ra'ayoyinku akan jarumar Momee Gombe. Lalle babu shakka nan gaba za mu kawo muku irin gwagwarmayar da kuma wahalar da ta ci kafin ta samu karɓuwa, tunda kowa ya sani cewa tarihin duniya ne ya kasance a haka, dole ne sai ka sha gwagwarmaya da kuma baƙar wuya. Allah Subhanahu Wata'ala sai ka ga ya baka abin da kake so. Duk dai abin da Allah Subhanahu Wata'ala ya kaddarta akan bawa, babu yadda za a yi kasance wannan kaddara. Shugaban mu ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an jarabai, ballantana kai hu ma hu baka da komai sai ka cewa za a jarabce ka ba kafin ka samu wani abu. In Allah ya ga dama sai ya jarabce ka ba ma bai baka komai ba. Wannan duk da ka abin da Allah yake so ne. Lalle babu shakka shi Allah Subhanahu Wata'ala ba a yi mai katsalandan a cikin al'amuransa, duba da cewa shi ne yi ka yi komai. Idan dai Allah ya yi baka dama baka, babu mai kwacewa. To haka zalika wannan jaruma ta masana'antar Kannywood da Allah ya bata, tunda dai babu wanda zai isa ya bugi ƙirji ya ce wai ta silahi ko wani abu. Kai ma Allah ne ya yi ka kuma shi ya baka silas. Inda ya baka silar dan ka bayar, baka da abin da zaka daki ƙirji da cewa wai kai ka bayar ka goranta wani. Baka da wani abun gori dan adam, saboda duk komai da kake gani Allah ne ya damƙa wa mutum a hannunsa. Idan ya ga dama sai ya ƙwace abin da zaka ba wancan. To menene kuma abin takamar a ciki? To wannan kenan dai, sai ku ci gaba da kasancewar a tare da mu. Muna godiya a gare ku masu sauraron mu ne yau da kullum.